Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. A wannan bidiyon za mu nuna muku application guda biyu wanda za su matuƙar taimaka muku a WhatsApp. Farko, application na farko za mu fara nuna muku shine wannan Skedit ɗin nan. Wannan application ɗin ne za ka iya amfani da shi, misali abun nan kana so ka wani wish ɗin birthday, to kuma kana jin bacci ba yadda ka iya, to za ka iya saitawa ta cikin application ɗin a lokacin yayi ya tura mai message. Ko misali kana so ka tura wata budurwarka ko wani message ƙarfe kaza, amma kana jin bacci ko baka iya kaiwa a lokacin ba, duk zaka iya saitawa ta application ɗin nan. Farko yanzu bara mu nuna muku da za ake application ɗin yake. Ni already na ɗauko shi, na gama sassaitawa. Za ka yi sign ne, ka sa email ɗinka, za ka danna wannan icon ɗin ne, sai ka danna WhatsApp. Za ka zaɓi WhatsApp Business ne da kai ko WhatsApp. WhatsApp ne da ni. Bayan ka danna, application ɗin yana da ɗan ad. Yawwa, zai kawo ka abu kamar haka. Sai ka danna nan. An ka danna nan, sai ka danna recipient, wa kake so ka tura wa message. Farko ni ba na zaɓi wanda nake so na tura wa message. Misali kamar na zaɓi wannan, na so na sa mai message. Yanzu zai mayar da ni cikin application. Yawwa, bayan ya mayar da ni a nan kuma, sai ka tafa message da kake so ka sa ma, misali "Happy birthday". Bayan na tafa, zan danna back ne. To nan shine zan iya schedule lokacin da nake so message ɗin ya tafi. Misali yanzu tun da kun ga ƙarfe 12 ne na, zan iya sawa ƙarfe 12 na dare. Sai ka danna nan, kwanan ga wata, yau nawa daga, kamar misali yau nake so 5, kun ga yau 5 ga wata, an 6 ne ga wata. Sai ka zaɓi date ɗin, sai ka danna OK, sai ka danna time da kake so, PM ne, an AM ne, 12:30 na dare, an daidai 12 ne, duk haka dai za ka saita shi. Sai ka danna OK. Bayan ka gama saita shi, sai ka danna. Bayan ka gama saita shi, nan za ka iya zaɓa repeat, ya yi repeating kamar ƙarfe nawa yake so da ya repeating ko wannan abu. Sai ka danna nan, ka danna ask before sending. Sai ka danna nan. Kana danna nan kawai, sai ka danna dot guda uku nan, dot ɗin nan, good ɗin nan. Kana danna, misali ka zaɓi ƙarfe 9, ok, sai ka danna wannan good ɗin. Kana danna wannan good ɗin, zai juya ya gama loading. Bayan ya gama saving, zai kawo ka fuskan nan wajen. Already ya yi saving. Yanzu lokacin yana yi cif cif da cif cif, zai tura mai message ɗin nan. Sai application na biyu za mu nuna muku shine wannan application ɗin auto reply. Wannan application ɗin auto reply shi kuma, misali yau ne birthday ɗinka, to ka ɗora a status, mutane suna ta ma wishing birthday, kana so ka musu reply. Wani sai ka abin nan scrolling a ƙasa kafin ka mai reply, kafin kai wannan reply message ya zo. To wannan application ɗin zaka iya saita shi, duk wanda ya turo ma message ɗin birthday zai mai sending thank you ko ya tura mai message ɗin da kake so. Misali kun ga wannan, zaka buɗe cikin application ɗin ne. Yawwa, a nan zaka yi adding, zaka danna add ɗin nan, sai ka zaɓi wani irin WhatsApp ne da kai, normal WhatsApp ne, business WhatsApp ne, GB ne, ga dai kala-kalan WhatsApp. Ni na zaɓi normal WhatsApp. To sai na type message ɗin, in dai message ɗin da ya shigo, ga message ɗin da zai reply. Kamar misali duk wanda ya ce min "Happy birthday", yawa, sai na scrolling ƙasa, sai na zaɓi exact match, an dai ya matching da wannan, sai na sa mai reply ɗin da zai sa, sai na sa "Thank you". To bayan ka danna thank you ɗin, sai yawwa, wannan kuma abin nan reply ɗin daga dama nan zaka iya saita. Misali an mutum sai ya minti 1, message ɗin sai ya minti 1 kafin a mai reply, an atake kake so dai biyu a nan. Bayan ka danna, zaka danna nan ne. Yawwa, yayi successful. To daga nan duk wanda ya sa turo ma happy birthday, zai mai application ɗin zai mai reply a take a wajen. Mun gode, da na subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma ka manta ka danna ƙararrawa.